Bita ta jiyo ta kalle shi sai ta yi murmushi. Ba Zarina ba ce, Aniya ce. Dama na zo ne don in jaddada cewa Amal mahaɗin rayuwarka ce. Tun lokacin da Amal ta kira ka na zo domin ba na son kowa ya san da batun zuwa Indiya. Kai ma ba na son ka sanarwa da matarka. Kafin ma ya yi magana ya ga ta zabura. Kallonta yake, ita ma da mamaki take kallon shi, da kuma inda suke. Amma je ba a bedroom muke ba. Mene ya kawo mu nan? Da ƙyar ya iya samu dabara sannan ya kalle ta ya ce, "Ke fa muka fito kika ce za ki min rakiya." Shiru ta ɗan yi sannan ta ce, "Okay to mu je ko?" Har zai fita sai ya ce, "O waya na da kuma ki. Bara na ɗauko maka," ta faɗa gami da komawa ciki. Da sauri, shi kuma gaba ɗayansa ya shiga zulumi. Ta ɓangaren Amal, bayan ta gama wayar ma sai da ta zauna a gurin ta sha kuka sosai. Da na san rayuwar Mahir za ta shiga mayuwacin hali saboda ni da ban aure shi, da na haƙura da shi. Ta furta a ranta, sai kuma ta zuciyar ta ce mata, ko da ba su kashe shi don ke ba, za su kashe shi don dukiyar shi.
Ya Allah ka saka ma Mahir ka kuma yi mana tsari da duk wasu almakirai. Aniya ba ƙaramin taimako ta yi min ba. Ba don ita ba da ba zan taɓa kawowa a raina cewa asiri aka yi wa Mahir ba. Tabbas ta taimake ni, wataƙila Allah ya kawo ta cikin rayuwar mu ni da Je domin ta taimaka mana. Musamman ni da nake da rauni. Duk da Je yana faɗin ni jaruma ce, amma ni na san ba haka ba ne. Miƙewa ta yi sannan ta koma ciki. Kai tsaye ɗakin malam ta nufa. Da yake yau weekend baya ganin majinyata a yau. Bata sha wahala ba saboda yaran shi sun santa kuma suna ba ta girma. Duk da cewar sun girme ta sosai. Bayan sun gaisa da malam, shiru ta yi na wasu lokutan kafin ta ce, "Don Allah alfarma nake nema. Allah ya sa zan iya, ina so ka sallame mu mu tafi." Ta faɗa sannan ta ɗago idanuwanta da suka rine ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Sai kuma ta sauke idanuwan, me yasa kike son a yi sallamar? Saboda sai kuma ta yi shiru. Ina jinki. Hannayenta biyu ta haɗe ta ce, don Allah ka sallame mu mu tafi, amma ina roƙonka kada ka ce musu ni na roƙi hakan, ka ba su wata dabarar don Allah. ‘Yata, idan har wani abu ne yake tsorata ki a nan, ki faɗa min, insha Allah zan yi miki maganin shi. Domin wanda kika taimakawa har sun samu lafiya, mun sallami ɗaya, biyun ma gobe za mu sallame su. Shiru ta yi hawaye kwance akan fuskarta, ina ganin ya kamata a sallame mu kawai. Ki yi nazari sosai kafin ki ce a sallame ku. Shiru ta ɗanyi. A cikin zuciyarta ta ce haka ne, ko babu komai a nan sai ya fi samun kulawa. Kallon malam ta ce to shikenan ba komai a bar shi kawai, ta miƙe ta fita. Da alama akwai damuwa a tattare da ita amma ta ƙi faɗar matsalarta. Ja'afar ya ji an faɗa yana ƙoƙarin buɗe mota. Gani ya Zarina har guda biyu, ya san tabbas ɗayar Aniya ce. Fasfot ɗin Amal yana cikin motarka, ba sai ka sha wahalar zuwa Kaduna ba. Kuma idan ma ka je, ta yaya za ka yi musu bayani har su baka na hutar da kai zuwa can? Indiya ma idan kuna. A'a, ya furta yana ɗaga hannu. Ɓat ta ɓace, je wai me ke damun ka? Kallon ta ya ce babu komai, amma na ga ka zama wani iri fa. Murmushi ya ƙaƙalo gami da cewa ba komai fa. Kar ki saka damuwa a ranki, ba dai ta wani yarda ba, amma ta ce to shi kenan. Ta furta a sanye, shi kuma ya karɓi breakfast ya shiga mota. Tun a ranar ya fara yi musu processing visa da za su tafi Indiya. Afnan ce ta faɗo masa, ya ce lallai zai dawo da ita wurin Zarina saboda kaɗaici. Duk da a yanzu ma tana da 'yar aiki, amma ta san sai ta fi jin daɗi da Afnan. Tunda yanzu ma tana ta complain ya kai Afnan Zaria ya ƙi kawo ta. Yana gida bayan ya gama cin abinci ya huta sai ya ɗauki waya ya kira anti ya sanar mata. Yana son ya zo ya ɗauki Afnan saboda zai yi tafiya kuma baya son ya bar Zarina cikin kaɗaici. Haƙuri ta bashi ta ce an riga an saka Afnan a makaranta da yamma kuma malami na zuwa ya bata karatu. Don haka ba zai yiwu ta zo Kano ba sai idan an yi hutu. Haka ya yi sallama da ita ya katse. Zarina kallon shi ta ce na ji kamar kana maganar tafiya. Eh dama yanzu nake so na yi miki bayani, to ina sauraron ka. Zan je yin wani aiki a can Amurka amma ba daɗewa zan yi ba. Ba zai ɗauke ni sati 2 ba. Shiru ta ɗan yi sannan ta ce to shikenan, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Kuma Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo min da kai lafiya. Amin my dear, amma ya na ga ranki ya ɓace? Eh to ai dole ka ga haka tunda ka san dai dole in ji ba daɗi. Amma ba yanda na iya, but ina neman alfarma don Allah. Ina sauraron ki, Allah ya sa dai zan iya. Insha Allah, to ina sauraron ki. Dama so nake na roƙi alfarma, don Allah ka bar ni in je gida. In ya so ana saura kwana 2 ka dawo sai na dawo, saboda gyaran gida da kuma shirya maka abinci. Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Na yarje miki kuma kafin in tafi zan kai ki da kaina har gida. Amma ni ma ina so na raka ka airport ai. Ta furta tana ɗan turo baki. Ni kuma ina so da kai ki har gida, ki yi haƙuri kin ji ko? To shikenan yadda kake so ai haka za a yi.
Yawwa babe, shi yasa a kullum nake ƙara ƙaunar ki, ƙawata. Murmushi ta sannan ta ce, yaushe ne tafiyar taka? To, sai visa ta fito, amma ba zai wuce one week ba. Allah ya nuna mana, amin ya rabbi. Kallon shi ta yi cike da damuwa tana matsawa kusa da shi tana tofa masa addu'o'i. Momi ta yi sallama ta shigo. Amsawa Amal ta yi ta jiyo ta kalle ta. Momi sannu da aiki, yawa Amal sannun ki, yawa. Zama ta yi sannan ta miƙa wa Amal leda, gashi nan ki yanka mana fruit ɗin kafin a sha ruwa. Ga kuma kaza da zafinta da lemuka masu sanyi. Yau dai an ci sa'a har da ƙanƙara. Yau kam an taki sa'a kam, tun zuwan su gidan malam suka fara azumin Litinin da Alhamis. Yau ma da ya kasance Litinin sun yi azumin. Bayan sun yi sallar isha'i ne Amal ta ce, Momi dama ina neman alfarma a gurinki. Idan da hali don Allah. To Amal ina sauraron ki. Momi don Allah ke ban izini zuwa jibi zan je Najeriya. Jikin mama ne ya motsa amma ba zan daɗe ba, Rahina ce ke faɗa min. Ita mama ba ta son na sani don kar hankali na ya tashi, ta yi ƙaryar tana ta addu'a kar momi da kira ta tambaya. Shikenan ba damuwa ki je amma kar ki daɗe. Na ga ke kin fi iyawa da Mahir. Sannan kuma idan kin je sai ki haɗa ni da ita na duba ta, don ma yanzu kar in kira ta hana ki zuwa. To momi na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Tashi ta ta fita ta kira Ja'afar a waya ta sanar masa yadda suka yi da momi. Shi ne ya ba ta shawarar ta taho Kano kawai idan kar ta je Kaduna a samu matsala. Ta amsa masa sannan ta faɗa masa cewa jibi nan da kwana 2 za ta taho saboda sai jibi ne za ta bar wannan ƙauyen. Ɗan shafa kumatunsa ta yi hawaye sharkaf a fuskarsa. Kallon shi take amma maganar zuci kawai ta yi. Zan tafi a karo na biyu in bar ka Mahir, sai dai wannan karon ba tsoron dawowa in same ka ba rai nake ba. Ina tsoron na mutu a can. Na so mun ɗanɗana wa juna soyayya, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne a rayuwarmu. Ina fatan ka yi rayuwa mai kyau a gaba tare da cikakkiyar lafiya. Miƙewa ya shaƙo wuyanta sai kuma ya fusga a take a gurin ta zube.
Ganin ya taho kanta gadan-gadan zai shaƙo ta ya saka ta miƙe da sauri, gami da mayar da shi kan katifa tare da shaƙo wuyansa. Ki bar ko ka bar jikinsa domin ya fi ƙarfinka. Ganin idanuwansa sun zama fari fet ga haƙoransa sun zama dogaye, yana ta yaƙe su yana ƙoƙarin ɗagowa. Dukkan wata jijiya ta jikinsa ta fito raɗau ta kuma zama baƙa ƙirin. Ƙara wurgar da ita gefe ya ta bugu sosai, amma ta ɗago lokacin yana ƙoƙarin kai mata haƙora. Ai kuwa ta ƙara shaƙe wuyansa ta mayar da shi ƙasa ta damƙi wuyan sosai. A daidai lokacin Momi ta shigo ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shine abin da Momi ta faɗa a kiɗime. Ta ƙaraso gurin da sauri, a nan Amal ta ga komai nashi ya dawo normal. Ɗaga shi ta kalli Momi gami da sharce gumin da ya keto mata a fuska. Amal ba dai wannan abin ya ƙara ba. Momi haka ne, ba don kin shigo ba Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Shaƙe ni yayi yana ƙoƙarin kashe ni. Subhanallahi Momi, abubuwan Mahir yana ƙara yin worst. Zan yi waya da kawu na sanar masa halin da ake ciki. Amma me yasa ba wannan ba? Momi, Mahir yana cikin mawuyacin hali, in son samu ne ma a ce yana duba shi kamar sau 3 a rana. Amma sau ɗaya malam yake zuwa a kowace rana fa, shi ma kuma sai bayan magrib. Sai kuma wasu lokutan in an yi sa'a yakan shigo da safe. Amma a hakan ba ki ganin yana ƙoƙari? Yana ƙoƙari Momi, amma ya kamata a samu wani namiji da zai zauna kusa da mu. Dan idan irin haka ta faru, musamman yanzu da zan tafi gida. Momi ke mace ce gaskiya ba za ki iya haka ba. A kira yaya Mahafuz ya zo. To shikenan zan ce ya faɗa wa Kamal, dama na ga Kamal ɗin yana ta ƙoƙarin jinya amma ni na hana. A'a Momi, kada a taho da kowa zai zama ɗora nauyi shi kuma kin ga ba zai ce a'a ba. Don haka kar Kamal ya zo gaskiya. To shikenan ki kira Mahafuz ɗin. Wayar ta ta ɗauka ta kira shi yana ɗagawa ta miƙe tsaye ta fita. Amal ya kike? Lafiya lau ya baby? Tana lafiya, ya jikin Mahir ɗin? To da sauƙi za a ce. Amma gaskiya jikinsa yana ƙara tsananta, yana da kyau ka zo ka zauna tare da Momi kafin na dawo. Ina za ki je? Yaya na ka yarda da ni. 100% kuwa, to akwai wani babban aiki da nake son gudanarwa, sai dai na yi wa Momi ƙaryar mama ce ba lafiya. Shi yasa zan taho, abin yana da muhimmanci kuma dole in taho domin abin. Dan Allah kada ka ƙi zuwa ka zauna da Momi. Yanzu Amal muhimmancin aikin da zaki har ya fi lafiyar ɗan uwana. Ka san babu wanda ya fi ni son Mahir idan aka ɗauke Momi. Idan har da kina son Mahir ba za ki taho ba saboda wani banzan aiki. Aiki na ba banza ba ne, kamar yadda Mahir ke da muhimmanci a gurina haka wannan aikin ma. Kawai cewa za ki yi kin gaji da jinyar Mahir ba wai ki tsaya kina kwana-kwana ba. Har za ta yi magana ta ji ya kashe wayar. Zama ta a gurin ta kafa tagumi, na san ba wanda zai fahimce ni, na san kowa zai min kallon butulu ne. A karo na biyu zan tafi ƙasar da babu wanda zai san inda nake. Amma kafin na tafi yana da kyau in rubuta musu lata saboda hali na rayuwa. Jikinta san ba ƙwari haka ta koma ciki. Tana shiga ta ga Momi na kai kawo, ganin Amal ɗin ne ya saka ta yi juyi rai ɓaci tamkar wadda bata taɓa fara'a ba.
Duk da ta ga yanayin Momi, amma haka ta ƙarasa gabanta a sanye game da tsugunnawa. Amal, dama ashe ƙarya kika yi min. Momi, ki haƙuri, na san wannan shine zai saka ki kasa kawo wani abu a ranki. Dan Allah Momi ki fahimce ni. Babu fahimtar da zan yi miki, duk da cewar a baya na hana ki tarayya da Mahir, amma ai ba shi ne ya ce yana ƙin ki ba. Kuma ko bayan da kika tafi haka yayi ta fama da ciwon son ki. Amma Amal, wannan ita ce sakayyar da zaki yi wa Mahir. Momi, dan Allah ki fahimce ni, ba zan taɓa fahimtar ki ba.
Muddin baki faɗa min abin da zai saka ki tafi har ki bar Mahir a cikin wannan halin, ko kuma kin gaji da shi ne. Kin gaji da wahalhalun nan shi yasa za ki tafi ko? Ba zan taɓa gajiya da Mahir ba, ko da za a shekarar 100,000 a haka. Don Allah ki fahimce ni Momi. Ba zan taɓa fahimtar ki ba, muddin baki fahimtar da ni ba. Amal, duk sanda Mahir yake miki. Kuka Momi ta fara, ganin haka ne ya saka hankalin Amal tashi. Mom, dakata Amal ta tsayar da ita tana mai share hawayen idanuwanta. Tunda ba za ki faɗa min abin da zai saka ki tafiya ba, to ki zaɓa ko auren Mahir ko kuma tafiya. Idan kika dage sai kin tafi, to ki sani kin tafi kenan. Ki saka a ranki kamar Mahir ya sake ki ne. Kallon Umma ta ita kuma ta watsa mata kallon banza, sannan ta ɗauki abin sallah ta fita. Amal ta fi minti 2 a nan inda take kafin ta tashi don ta fi Momi. Amma kuma tana fita ba ta ganta ba. Har can waje ta duba ba Momi. Don haka ta dawo jiki a sanye. Kallon Mahir ɗin ta yi, bacci yake fatarsa ta ga har ta fara yamushewa kamar tsohuwa. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Beauty, ina fatan ka samu ingantacciyar lafiya. Ɓangaren Momi kuwa tana daga bayan gida tana waya da Mahafuz. Momi, dan Allah kar ki saurara abin, ni na faɗa miki ne don ina ganin kamar ke za ta iya sanar da ke dalilinta. Amma dan Allah kar ki ɗauki zafi, wallahi tana ƙoƙari sosai. To na ce ba ta ƙoƙari ne? Ai tana ƙoƙari, amma ni a ganina ta yi ƙoƙari ma a sanda bai zama mallakinta ba bare yanzu. Gaskiya ni ina ganin ta gaji ne shi yasa take son ta gudu. Ni kuma bana tunanin haka. Mahafuz, abin da kake tunani ba shi ba ne nawa tunanin. Don haka na ba ta zaɓi, zan tabbatar in tana son Mahir ko ba ta son shi. To shi kenan, ni ma insha Allah zuwa gobe zan zo Nijar ɗin. Dan na riga na yi booking. Ok, Allah ya kawo ka lafiya. Amin Momi, haka dai suka yi sallama ta katse. Amal kuwa bata sake ganin Momi ba sai ƙarfe 11. Sannan ta shigo ɗakin. Ranta a ɓace yake, kuma tana shigowa ta ɗauki kayan bacci ta zura sannan ta kwanta. Amal dai ranar barci sai ɓarawo. Washe gari ma da ta gaida Momi a ciki ciki ta amsa mata. Bayan sun shirya, Mahir kuwa a fita ta ƙara yi. A lokacin ne Amal ta shirya kayanta gami da rubuta doguwar wasiƙa. Tana gamawa ta ninke ta miƙe ta nufi ɗakin malam. Yaran shi su ne suka faɗa masa, don haka ya tarar da masu zuwa ya ce ta shiga. Jiki a sanyaye ta shiga ta gaida shi ya amsa. Dama zan tafi anjima. Shi yasa an ce bara na kawo maka wannan. Ina so idan Mahir ya samu lafiya in za ku sallame shi don Allah ka bashi wannan ka ce masa in ji ni. To insha Allahu zan isar miki da saƙonki gare shi. Duk kuma inda za ki je Allah ya tsare gabanki da bayanki. Amin, ina matuƙar godiya ga wannan addu'ar taka. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin ya rabbi. Bata sake ganin Momi ba sai bayan azahar lokacin ta gama ba Mahafuz pap wanda kullum shine abincinsa. Tana goge masa baki da hanki ta ga shigowar Momi. Ganin komai tsaf ya saka ta ce, Mahafuz shigo. Da ido kawai Amal ta bi Mahafuz ya shigo, sannan ma'aikatan suka biyo shi da trolley tare da bako da kuma wasu manyan ledoji da ya zo da su. Sannu da zuwa, Amal ta furta a sanye. Yauwa Amal, ya mai jikin? Ya yi maganar cikin sakin fuska, da sauƙi alhamdulillahi. Allah ya bashi lafiya. Kallon Momi yayi ya ce, gaskiya Mahir yana jin jiki, Allah ya sa hakan ya zama kafara a gare shi. Amin ya rabbi. Amal miƙewa ta yi tsam ta bar ɗakin. Momi da Mahafuz gaba ɗaya da ido suka bi ta. Momi, wai mene yake faruwa? Na ga daga ke har Amal gaba ɗaya a damuwa kuke. Mahafuz, lamarin yarinyar nan yana bani mamaki, da alama tana da taurin kai. Ko fa haƙuri bata bani ba, kuma da alamu ta janye tafiyar. Ni kuma sai nake ganin kamar zurfin ciki ne da ita, shi yasa take ɓoye abubuwa. Ni fa uwar mijinta ce, ya dace ta min laifi ta ƙi bani haƙuri. Bai dace ba Momi, amma dan Allah ki yi haƙuri. Bayan wasu mintuna, ashe nan kika zo kika zauna kike kuka, ya furta gami da zama kan rairayi yana fesin ɗinta. Amal, me yake faruwa ne? Ina son Mahir, ta faɗa tana shashshekar kuka. Sai kuma ta fashe da sabon kuka gami da cusa kanta cikin gwiwa. Amal, dama ni na san dole there must be something behind. Dan Allah ki sanar da ni. Sai da ta gama shan kukanta sannan ta ce, yayana. Kallonta ya ba tare da ya ce komai ba. Ku yi haƙuri don Allah, na san za ku ga kamar na muku rashin adalci. Amma dalili ne mai ƙarfi zai saka na tafi na bar Mahir a nan, amma na ji kamar Momi ta ce ki zaɓa ko aurenki ko tafiyar.
Ina son aure na, amma dole zan bar shi. Ku yi haƙuri, ya zama dole in tafi. Domin ma har na riga na haɗa kayana. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, a lokuta da dama nakan yi kuskure kafin gane kuskure ne. A wannan karan ma na sake wani kuskuren. Da na san faɗa wa Momi ba zai fasa tafiyar ki ba, da ban faɗa mata ba. Domin yanzu za ki tafi ne tana jin haushi, san ban san haka za ta kasance ba. Ki yi haƙuri. Kallon shi kawai tai tana girgiza kai, tsabar ta kai ce ma ta rasa abin da za ta ce.
Ƙarfe 4 daidai. Kuka sosai take lokacin da ta ɗauki trolley ɗinta, idanuwanta akan Mahir. To wai kukan me kike? Ki tafi kawai Amal, tunda haka kika zaɓa. Dama wannan dalilin ne ya saka na hana Mahir soyayya da talakawa, domin ba ku da halacci. Kuka sosai take yi har da shashsheka. Mahir zai tashi kuma insha Allah zai ji yadda kika tsallake kika masa butulci. Kuma har gida da kanshi zai kawo miki takarda butulu kawai. Mommy, ya salam. Mommy, please ki kwantar da hankalinki dan Allah Mommy, ki daina faɗar haka. Dan Allah, abin da za ta yi important ne shi yasa za ta tafi. Please dan Allah Mommy, ki daina faɗar maganganu na ɓacin rai. Kar neighbors ɗinmu su yi releasing abin da ke faruwa. Su ji mana. Haba Mahafuz, ka bar ni in faɗi duk abin da ke raina. A yau, hakan zai saka na fi samun kwanciyar hankali. Wallahi ni dama san Amal bata kwanta min a rai ba, kuma bata min ba, saboda bana son haɗa zuri'a da talaka, musamman gidansu san ba su iya riƙe masu talaucin su. Kabiru makwaɗaici ne na bugawa a jarida. Abu na biyu kuma rashin asali. Haba Momi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuwa Amal ta kafe a gurin tana sauraron Momi ta ƙi tafiya. Da ba don rashin lafiyar Mahir ba, da ba zan taɓa yarda Mahir ya aure ta ba. To dan na ga yana ƙoƙarin kashe kanshi a kanta ne. Amma sam ba ta da qualities ɗin da za a so ta ko guda ɗaya. Ganin Mahir yana tari ya saka Amal sakin trolley ta ƙarasa gaban shi ta tallabo shi. Bude ido ya gami da yaƙi dukkanin haƙoransa. Sai ga wannan zaro-zaron haƙoran sun bayyana. Jikinsa suka ga yana ƙara yamushewa yana kuma tsagewa. Wani ƙara da ya saki sai da ya razana su gaba ɗaya. Momi da Mahafuz da gudu suka bar ɗakin. Ita kuma Amal a jikin bango ta maƙale tana mai jin numfashi da ƙyar. Inda take gadan-gadan ya taho, yana yaƙe dogayen haƙoran ya karkata kai yana nufo ta.
Ƙarfen labule da ke gefe shi ta ɗauka ta tattakura ta maka masa. Aiko ya zube a nan, yana ta birgima. Wannan rubutun da malam ya bayar shi ta ɗauka cikin azama ta watsa masa. Aiko wani mahaukacin ƙara ya saki a nan take siffar Mahir ta fara bayyana. Duk da a siffar tashi da mai fatar shi ta saki, ya yi duhu sosai. Mahir, Mahir, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yafe ni Mahir, ba na son in barka a wannan hali. Amma dai dole in tafi domin na samu aikin da zai kawo min kuɗi, har ma in ciyar da iyayena. Ta furta cikin kuka, ta kuma faɗi haka ne don in ma aljanar ce kar ta yi tunanin za ta taho ne domin karya tsafin. Runguma Mahir tai tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Kafin daga bisani ta ji shigowar malam tare da su Momi. Dagowa ta yi da runannun idanuwanta da suka gama ƙanƙancewa saboda kuka ta kalle su. Har a lokacin Momi bata dawo normal ba. Malam, ka faɗa min gaskiyar abin da ke damun Mahir don Allah. Ta furta cikin kuka. Kar ki damu, yanda na faɗa miki a farko dai shi ɗin ne. Amal, kin yi amfani da ruwan nan? Ina watsa masa sai kuma ya ƙara ya zube a nan. Sai kuma kamannin shi suka bayyana. Kallon Mahafuz ta yi sannan ta ƙarasa gaban shi cikin ɓacin rai ta ce, wannan wani irin abu ne? Ta ya za ka fita da gudu kana ganin halin da yake ciki? Kai ne namiji fa, ka san Momi ba za ta iya ita kaɗai ba. Idan kuma bana nan irin haka ta faru sai kawai kai ma ka gudu. To wallahi ka cire wannan banzan tsoron naka, ba inda zai kai ka. Ka kula da Mahir. Malam ya kalli Mahafuz ya ce, gaskiya ta faɗa, domin ko idan har kana guduwa to komai fa zai iya faruwa. Kuma ma ka ga mahaifiyarku ta tsufa, dole kai ne zaka kula da shi. Wannan ruwan da shi zaka masa amfani kana watsa masa zai daina abubuwan da yake ya koma normal. To amma yaushe ya fara wannan abin? Ba wannan ne abin tambayar, yadda zaka kare kanka shine abin tambaya. Idan har ka ga ya fara wannan abubuwa ka fara addu'a. Idan kuma ka ga halittarsa ta canza yana ƙoƙarin cutar da kai, duk abin da ka samu ka buga masa da ƙarfi, ba Mahir ɗinmu ba ne, kada ka ji tausayinsa. Da zarar ya faɗi sai ka ɗauki ruwan rubutun da ke jarka ka watsa masa. Mahir ɗinmu zai dawo. Amal ta faɗa game da kallon malam, sai kuma ta ɗauki trolley ɗinta ta kalli Mahir ta ce, Allah ya baka lafiya ingantacciya. Malam ko miƙa mata wata ƙaramar jarka ya miƙa wa Amal ya ce, wannan addu'o'i ne zai taimake ki idan ana son cutar da ke, ki watsa wanda zai cutar da ke ɗin. Karɓa ta yi sannan ta ce, na gode matuƙa, Momi ki gafarce ni. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu.